Ciki. A labaran mai na yau mun samu labarin Janar Muhammadu Buhari ya shirya tsaf domin kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasar mu. Sannan maganar canjin kuɗi, Baba Buhari ya ce tana nan daram daƙam, ba maganar canza kuma ba gudu ba ja da baya. Daga nan ne kuke sauraron wannan mita 87.8.
Wai da Allah mai gida, me kake nufi ne? Eh, tun da ka zo kai zaune ka ki zuwa ka amsa maka kayan da za mu ci abinci, haka je ka ma kwana da yunwa. Wannan ai ba adalci ba ne ba eh.
Idan ko ba za ka iya riƙe ni ba, in koma gidan iyayena.
Ke da Allah, wacce kalar mahaukaciya ce? Kullum guri na in ga na wadata ki da abin da Allah ya hore min, amma kullum haɗa kike min. Eh, wannan ai ba tsari ba ne ba.
Ni babu ruwana da wannan lissafin naka na banza da hui. Ka san ba za ka iya riƙe ni ba, ka je ka auro ni. To wallahi dole ka je ka nemi abincin da zan ci, kuma biredi da shayi nake so.
Kai, ƙasar ga muna cikin bala'i. Gida ka an shuta, kasuwa ka an shuta, to da za ka. Assalamu alaikum mai shayi, ya kasuwa, ya jin daɗi, ya hutawa. Don Allah ina so ka ban biredi ne na aminci guda ɗaya. Daga nan sai ka bar lambar akawun ɗinka in ma transfer. Gaskiya munan ba ma an sa transfer, ka ƙarshe ma ba ma ni da waya balle ma in ce zan ma wata transfer. Kuma sannan ba ma an sa tsofaffi, cash muke so sabo. To don Allah ka taimaka ka bani bashi, kaga dai ina dawowa ta wannan layin, idan na zo sai in baka kuɗin ka. Gaskiya wannan lokacin ba wanda za mu iya ba bashi. To don Allah ka taimaka ka riƙe wayata, idan na dawo sai ka ban, sai in baka kuɗin ka, ka taimaka. Ok, shikenan, kawo wai. Kullum kira ake Najeriya da arziki, amma ko da yaushe talauci muke ansa. Haba, wannan abun ai yayi yawa. Abokina, ya kamata mu nemi mafita tun da wuri, saboda har yanzu ƙasar nan muna cikin mugun hali. Akwai mafita abokina, ina wannan tsohuwar sana'ar tamu, dole ita za mu koma. Bara mu gangara sabon layi ko za a dace.